Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. A yau cikin bayanin mu game da addini za mu ci gaba da wannan bahasi kan imani. Sifar imani, me sifar imani? Imani muna iya kallon shi ta ɓangare daban-daban, kamar da muka kalle shi ta ɓangaren imani da musulunci da alaƙar su. Muna iya kallon sa ta fuskacin imani da musulunci da yaƙini. Muna iya kallon shi ta fuskacin sifar imani da sauran ɓangarori daban-daban. A za yiwuwa mu duba wasu hadisai mu ga menene sifar imani, me aka siffanta imani da shi. A wannan ruwaya ta sanya imani yana da siffofi daban-daban. An tambayi Imam Ali game da imani a wata ruwaya ta Jabir daga Imam al-Baqir, sai ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya san imani a bisa da'a'im guda huɗu, rukunai guda huɗu: ala sabri wal yaqini wal adli wal jihad. Wannan akan haka aka san imani. Wa min zalika, da haka fasabr min zalika ala arba'a shu'ab. Haƙuri kuma idan mun duba shi kuma ya kasu kashe huɗu, wato an kasa imani kan haƙuri da yaƙini da adalci da jihad. Shi kuma haƙuri ya kasu kashe huɗu. Akan me? Akan bege da kwaɗayi, wato so, da kuma tsantseni da kuma gudun duniya. Idan mun duba za mu ga menene ake nufi da wa'annan abubuwa guda huɗu. Duk wanda ya yi ƙaunaci aljanna sai ya fita daga dukkan shahawa, wanda ya ji tsoron wuta sai ya fita daga dukkan abin haram, wanda ya yi gudun duniya duk musibin duniya sai su yi masa sauƙi, wanda kuma ko da yaushe yake tunanin zai mutu sai ta aikata alheri. Wannan shine abin da aka kafa haƙuri da shi, wanda yake ɗaya daga cikin rukunin imani. Za mu ga tsananin kusanta aljanna ta hanyar kyawun ayyuka, tsananin nisantar wuta ta hanyar barin haram, tsananin wato zuhudu saboda duniya, musibin duniya sai mutum sauƙi saboda zuhudinsa da raina duniya da rashin bata muhimmanci, tsananin kusantarsa zuwa ga ayyukan alheri saboda me? Saboda yana tunanin mutuwa ko da yaushe. Shi kuma yaƙini fa, yaƙini ya kasu zuwa, shi kuma ya hau kan me? Yaƙini shi kuma yana kan kaifin hankali da hikima da sani da kuma sunnan na farko, wato kiyaye abin da darussan da suka gabata. Wanda yake da kaifin hankali zai san hikima, wanda ya san hikima zai san me abubuwan la'akari, abubuwan darussa. Wanda ya san abubuwan darussa zai san hakikanin gaskiya, sunna kenan. Wanda ya san hakikanin gaskiya zai kasance kamar tare na farko, kamar wanda ya zamani da manzon Allah, ya kuma shiri zuwa ga abin da ya fi dacewa, ya yi duba zuwa ga waɗanda suka tsira, me suka yi suka tsira, ya yi duba zuwa ga wanda suka halaka, me suka yi suka halaka. Sai ya san cewa waɗanda suka halaka sun halaka don saba Ubangiji, waɗanda suka tsira sun tsira don biya ga Ubangiji, sai ya kiyaye. Wannan shine reshe biyu na imani, shi kuma da rassansa, kowane reshe na da rassa. Reshe na uku kuma shine adalci. Adalci shi ma ya kasu kashe huɗu akan abubuwa guda huɗu: fahimta, ilimi, hukunci, juriya da haƙuri. Wanda ya fahimta, yake da fahimta, sai ya fassara dukkan ilmomi. Wanda ya sani sai ya san dukkan shari'a da hukunce-hukuncenta. Wanda ya haƙuri ba zai wuce gona da iri ba cikin al'amari. Idan aka yi masa abu yana haƙuri, yana haƙuri, ba zai zake ba, ko ma zai rama misali, ba zai rama sama da abin da aka yi masa wanda yana haƙuri. Ya kuma rayu cikin mutane abin godewa saboda ya haƙuri, ya yi juriya da abin da ake masa, ya rayu mutane abin godiya. Sai kashi na huɗu. Kashi na huɗu kuma shine jihad. Jihadi ya kasu kashi huɗu. Shi kuma jihadi na farko shine mai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, shine jihadi na farko. Da gaskiya a kowane abu, faɗin gaskiya, mafi girman gaskiya shine faɗin gaskiya. Mafi girman jihadi shine faɗin gaskiya a gaban azzalumi. Wannan ya zo a cikin cewa shine mafi girman jihadi da mutum zai yi. Da kuma ƙiyayyar fasikanci da fasikai, kyamar fasikanci da fasikai. Duk wanda ya umarni da kyakkyawa zai karfafi muminai, Yi hani da mummuna kuma zai ba munafukai haushi, waɗanda suke son fasadi ya faru. Su ne Allah yake kira munafukai a wannan hadisi. Munafiki ana yana nufin wanda ke son fasadi. To idan mutum ya hani da mummuna, zai ga munafiki na jin haushi, me yasa ya hana fasadi? Ya kuma aminta daga makircinsu. Wanda ya yi gaskiya a wurare daban-daban, to zai ya sauke nauyin da yake kansa. Wanda kuma yake fasikai, ya kyamaci fasikai, zai yi fushi saboda Allah, saboda in yaga suna mummunan abu, suna zalunci, zai fushi saboda Allah. Wanda kuma ya yi fushi saboda Allah, wannan shine wanda ya kai kokolwa imani, wanda yake so dan Allah, yake so dan Allah. Wannan su ne jigajigan sifofin imani guda huɗu. Wannan ya zo a cikin kenan. Imani mun ce ya fi musulunci, amma shi kuma yaƙini ya fi imani. Yawwa, akwai abin da yake sama da imani. Idan wannan abu matsala ta biyu kenan, wannan sifar imani mun ji ta. Abu na biyu shine me ya fi imani? Yaƙini shine ya fi imani. Imani ya fi musulunci saboda musulunci shine furtawa da harshe da kuma aiki, amma mai rauni. Imani shine furtawa da kuma aiki, ƙwaƙwalwa aiki saboda bin Allah, cewa ba abin domin musulmi yana aiki shi ma, ba ya yi shiru ba ne kawai baya komai, amma yana aiki wanda yake bai kai na mumini ba. Zai wani aikin ya bar wani. Manzo Allah ya ce abi a so ahalin gidansa, a bi su, sai yaki yana nan musulmi. Amma mumini shi duk abin da manzo Allah ya ce shine yake yi, komai yake, to shine ya kai matakin mumini. Amma yaƙini fa, yaƙini yana saman imani, shi kuma shine daraja ta sama. Waɗanda shi kuma bayan imani da abin, bayan furuci da harshe da imani a zuciya da aiki, yana da kuma sani na musamman, yaƙini na musamman, wato sani ya san ubangijinsa. Saboda haka daidai gwargwadon zurfin sanin mumini ga imani ne yake kai shi zuwa ga matakin yaƙini. Wannan shi abin da yake faruwa. Idan mumini ya sama ya san Ubangiji hakikanin sani, sai ya kai matakin yaƙini. Idan ya wuce yaƙini, sai ya kai mataki na sama, irin su matakin yarda, mataki har ya kai matakin manya-manyan waliyan Allah wanda yake annabawansa ne da wasiyansu. Shi yasa yake cewa imani yana sama da musulunci da daraja, taƙawa tana sama da imani da daraja, yaƙini yana saman taƙawa da daraja. Babu wani abu da aka ba mutane da ya fi ƙaranci fiye da yaƙini. Yaƙini ya fi komai. Yaƙini yana kan taƙawa, taƙawa tana kan imani, saboda imani zai iya wani lokaci ya imani din yana aiki, wani lokaci ya dan saba ya zami, amma in ya samu takawa baya zamewa. Idan kuma ya samu yaƙini, tana sama da takawa, ita kuma shine hakikanin sanin Ubangiji, hakikanin narkewar samuwarsa cikin samuwar Allah. Komai ya zamanto sunan Ubangiji sun zama jiki gare shi, shine ya kai matakin imani. Sai aga duk sifofin Allah subhanahu ta'ala na rahama da tausayi da jinƙai da wadatarwa da kyauta sun tattara da shi, sai zamanto hakikanin mai yaƙini da ubangijinsa. So da haka idan aka samu wannan, shine zai zamanto abin nan. A wata ruwaya cewa imani yana sama da musulunci da daraja, takawa tana sama da imani da daraja, yaƙini yana sama takawa da daraja. Babu wani abu da aka raba wanda yake mafi karanci a cikin mutane da ya kai yaƙini karanci. Sai ya ce me yaƙini? Sai ya ce dogaro da Allah, miƙa wuya zuwa ga Allah, yarda da hukuncin Allah, fawwala al'amura zuwa ga Allah. Komai komai ya narke cikin ubangijinsa, komai yana mai da shi zuwa ga ubangijinsa. Da wannan ne yake kai matakin yaƙini. Wanda innan nasu qad jama'u lakum fashawun faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan sun kai matakin yaƙini. Mutane sun taru kanku, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai suke cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hakikanin imani da yaƙini, mun ji mai yaƙini. Idan za mu sake kawo wata ruwaya har ila da take magana, da take cewa a assalam, wasu daga cikin abin nan tafiyar manzo sallallahu alaihi, wasu daga cikin mutanensa, sahabbansa, sai suka ce assalamu alaika ya Rasulallah. Sai ce ku suwaye? Sai suka ce mu mu'minai ne ya Rasulallah. Sai ce mi hakikanin imanin ku? Sai suka ce yarda da hukuncin Allah, miƙa lamari zuwa ga Allah, miƙa wuya zuwa ga lamarin Allah. Sai manzon Allah ya ce idan kun kai wannan mataki, ku ne malamai masu hikima.
Kun kusa ku sani masu hikima malamai sun kusa su kai mataki na annabawa idan kun kasance masu gaskiya ne. Yawwa, idan kun kai wannan mataki tabbas da gaskiya ne, to kada ku gina abin da ba za ku zauna ba. Bai damu ba ya gida ko kai ya gida, bai damu ba. Kada ku tara abin da za ku ci. Bai damu ba ya tara dukiya ko kai ya tara dukiya. Ku ji tsoron Allah da kuke koma zuwa gare shi. Wannan shi ke hakikanin yaƙini, shine hakikanin imani. Imanin da yake ya kai hakikanin yaƙini, bai damu ba yana da gida ko ba shi da gida, bai damu ba yana da kuɗi ko ba shi da kuɗi, bai damu ba yana da yalwa ko ba shi da yalwa. Wannan shine hakikanin wanda ya kai matakin yaƙini. Idan mutum ya kai matakin yaƙini, zai raya dare. Idan mutum ya yi matakin yaƙini, zai azumin ranarsa. Idan mutum ya kai matakin yaƙini, duk wani abu da ya same shi a duniya zai gode Ubangiji, musiba ce ko kyakkyawa. Duk wani abu da ya tsere masa kuma ba zai farin bakin ciki ba don ya tsere masa. Duk wani abu da ya same shi ba zai farin ciki ba na alheri don ya same shi, don ya san daman Ubangiji ya raba. Sai ya gode Ubangiji ya koma zuwa gare shi. In Allah yadda, haka nan matakin imani yake da matakin yaƙini. Matakin imani muhimmi ne musamman wannan. Allah ya sanya mu cikin muminai masu yaƙini, masu takawa, masu yaƙini, masu sallamawa komai ya koma namu zuwa ga Ubangiji subhanahu ta'ala. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.